Shawara zuwa ga 'yan mata: ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kawo ɗauki ma al'ummarku, ku kawo ɗauki wa addininku. Da Allah ya zo zargin zina, sai ya fara zargi da mata, domin mata su ne kanwa uwar gami a harkar zina. Ku ji tsoron Allah, kuna jefa al'ummarku a cikin fushin Allah, kuna jefa al'ummarku a cikin fushin Allah. Ayyukan da kuke yi miyagu suna tafiyar da albarkar al'ummarku. Ku ji tsoron Allah, a haɗa hannu da ku wajen fita daga ƙangin da al'umma take ciki. Taimakon da za ku yi ma al'umma, abu na farko shine ku dinga saka sutura na musulunci. Ku dinga saka sutura na musulunci. Don Allah, 'yan mata, ku ji tsoron Allah. Ba a ado da saba ma Allah, ba a ado da saban Allah. Ado baya burge namiji, bayyanar da tsiraici baya burge namiji, amma yakan sa namiji ya ga arhan mace ne.
Gaskiya ne.
Ki ji wannan maganar da kyau. Bayyanar da tsiraici ba burge maza yake yi ba, amma sawa yake maza su ga arhanki. Ki saka sutura da musulunci, kar ki bayyanar da tsiraicinki. Babu alkhairi ga matar da ta ɗauki bayyanar da tsiraicinta ma ado ne. Kar ka yadda ka auri matar da bata ɗauki tsiraicinta mutuncinta ba ne. Kar ka aure ta. Duk matar da bata ɗauki tsiraicinta mutuncinta ba, kar ka aure ta. Tsiraicinki mutuncinki. Kar ki tafiya a tsakanin mazaje tsiraicinki yana waje. Ki taimaka ma al'umman nan, a haɗa hannu da ke wajen fitar da al'umma cikin halin da al'umma ta faɗa. Ba da gudumawa kike yi na rugujewar al'ummar da fadawar al'ummar cikin musifa, tafiya da kike yi da irin waɗannan kaya wadda ba su dace da addini ba, shine ake ce mishi tabarruj. Allah a Qur'ani ya ce: wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ce kar ku dinga fita a cikin kwalliya da ado da bayyanar da tsiraici. Allah ce irin wadda aka yi jahiliya da. Allah ce kar ku yi haka. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ce kar ku dinga fita cikin ado da tsiraici irin yadda aka yi a jahiliya da, inji Allah. Allah ce kar ku dawo da wannan salon. Ki shiga cikin sutura irin suturan musulunci. Ki shiga cikin sutura suturan musulunci. Kuma inda za ki gane, ki je ki gwada ko na gangan, ƙawarki ta saka hijab, ta saka niqab, ke ki saka skirt ɗin, ki saka wannan kayan, ku je ko wani shago, sai ka ji mai shagon yana, "Ke me kike so ne?" In ya zo kan mai niqabin sai ce, "Malama, me kike so?" Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Bai isa ya ganki da hijabinki da niqabinki, wallahi ko malamin makarantanku ne, ki je ofis ɗinsa ki tsaya, zai ce, "Malama, me kike so ne?" To kuma ki koma ki sako wancan suturar, zai ce, "Ke me kike a nan ne?" Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Karki yadda, karki yadda. Watsar da kai ne, watsar da mutunci ne. Tsiraici watsar da kai ne, watsar da mutunci ne. Ba burge maza yake yi ba, amma sa yake ki arha a gunsu. Kowa sai ya ganki babu nauyi, sai ya ganki da saukin tayi. Kowa sai ya ganki da saukin tayi. Ki riƙe mutuncinki. Don Allah, don Allah ku yi ƙoƙari, don Allah ku yi ƙoƙari ku tsare mana mutuncin addininmu. Don Allah ku yi ƙoƙari ku tsare mana mutuncin addininmu, ku tsare mana mutuncin al'ummarmu. Idan an ganku, a ganku da sifa ta addini da kima, a ganku da sifa ta addini da kima. Ku yi ƙoƙari ku kawo ɗauki don Allah. Wannan sutura da kuke sawa, kuke barin jikinku a buɗe, Don Allah ku canza shi, ku gyara, ku saka sutura wadda za ku burge a wajen manzan Allah. Shine burgewa, shine burgewa. Don Allah ku yi ƙoƙari ku ba ma kanku ɗauki, ku canza, ku shiga sutura ta musulunci. Shine maganin fasikai.